Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Bayan dogon lokaci da muka ɗauka ba ma kawo muku bidiyo a wannan channel, za mu dawo da saka update a shi wannan channel ɗin. Sannan a yau kuma na zo mana da sabon update mai zafi, sannan kuma zan iya baku website wanda suke biya garanti ba tare da wani matsala ba. Kasancewar a platform da muke kawo, waɗanda suke bibiya na a WhatsApp da kuma Telegram sun san da cewa mafi yawanci naira platform sun daina biya, sai kai withdraw kwana 4, kwana 7, wani ma har sati 2 ba tare da an yi. A yau a wannan bidiyon akwai sabon website wanda yake biya garanti, sannan kuma zan iya ba mu website guda huɗu wanda suke biya a halin yanzu wanda za mu iya amfani da shi. Amma a wannan bidiyon zan yi tutorial ne akan sabon. Amma kafin mu ce katse da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo idan da maka ishiya zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a description ko kuma wajen comment. Link ne za ka yi amfani da shi na sabon wannan website ɗin mai suna Leven. Idan ka danna link ɗin da ka nan gurin, sannan kuma za ka yi join na WhatsApp group namu da kuma Telegram domin kake samun update akan lokaci. Idan ya kawo ka nan gurin, za ka zo ka zaɓi ƙasar ka. Misali ina Najeriya, zan zaɓi Najeriya, sai na akan yes. Bayan ka danna akan yes, sai ka zaɓi yaren da za ka yi amfani da shi a cikin app ɗin. Zan zaɓi English, sai na akan yes. Bayan ka danna, ga bayanai nan dangane da shi, sabo ne. So ranar 11 ga watan Nuwamba aka yi launching nasa, sai ka danna akan yes. Bayan ka danna akan yes, sai ka danna akan login now nan. So zai buƙaci kai rijista, kasancewa kai baka rijista ba da shi wannan website. Ana yin rijista da email ko kuma number waya. Duk wanda ka ɗauka kai amfani da shi normal ne. Misali inda email ne ka zaɓi email, inda number waya ne sai ka bashi akan number waya. Misali zan yi amfani da number waya kamar haka, ina kan wannan nan, sai in sa number da zan yi amfani da shi. Misali wannan, to sai na sa gashi nan. To bayan ka sa number waya kamar haka, sai ka sa password. Password ɗin zaka iya sa kowanne kalan password, misali ko lambobi ne guda shida zaka iya ka sa. So misali zan sa FF, to kamar haka kenan, misali kenan. To bayan ka sa, to za ka ga wannan gurin ya kawo maka a have fun ka bar shi domin samun bonus. Nan gurin sai ka danna kan verify your account nan. Wani lokaci idan za ka zo danna wajen verify your account ɗin, za ka ga baya baka kai verify. Idan kana da VPN kai connecting, domin zai ƙara ma network ɗinka ƙarfi. To idan network ba shi da ƙarfi, dole ba zai baka damar kai verify ɗin ba. Za ka ga ya ce maka success idan network ɗinka yana da ƙarfi. Sai kana kan create account. Idan kana kan create account kamar haka, za ka jira shi kaɗan, za ka ga ya ce success. Shikenan, ka riga da ka yi creating na account. So zai kawo ka cikin home na app ɗin. Bayan ya kawo ka cikin home, za ka ga sun baka welcome bonus na ₦300. To abin da ya kamata kai, sai ka danna akan wannan yes ɗin, sai ka zaɓi Najeriya. So ga welcome bonus ɗin naka na a ƙasa. So nan kuma idan ka sauke app ɗin nasu, za ka samu ₦150. Sai ka danna akan get nan, kana sauke za ka samu wannan ₦150. Wannan website wasa da shi, sai ka zo ka danna akan wannan alama ta scanning domin kai linking na WhatsApp ɗinka. Akwai dabaru da zan koya mana, ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ji daɗin amfani da ire-iren wannan website ɗin. To misali ga shi na danna akan wannan alama ta QR code domin mu je mu linking, sai danna kai kamar haka. So idan ka danna, za ka ga ana login da phone, sai ka zo kai play na wannan bidiyon, kasance a YouTube bidiyon, ka tsaya kalli wannan bidiyon. Bidiyon ne zai maka bayani yadda ake linking. Gashi nan, sai ka kalle shi, kasance a YouTube bidiyon. Dan mun nuna step by step sukan cire mana bidiyo. So sai ka zo ka danna akan home login. Bayan ka kalli bidiyon, sai ka danna akan home login kamar haka. To a nan gurin ya danganta da ƙasar da kake. So misali a Najeriya ne, ga nan ƙasar kamar ta fito a +34 misali kenan. Sai ka danna akan plus ɗin idan ba a Najeriya kake ba kenan. Sai ka danna akan plus. Idan ka danna akan plus, zai baka damar ka sa country ɗin, ko kuma in bai baka damar, in bai yi ba, sai ka sa code ɗin ƙasar ka a nan. Misali in ba a Najeriya kake ba, sai ka sa code ɗin ƙasar ka. Misali mu 'yan Najeriya +34 ne, kai kuma ka san naka in ba a Najeriya kake ba. So sai ka sa number, ka ɗan cire ziron farko a number, sai ka cire ziron farko. Kana cire ziron farko, ka sa number complete, sai ka danna inda aka ce WhatsApp web. Ka danna akan WhatsApp web ɗin nan, za su baka code a wannan akwatikan. Wannan code ɗin shi za ka ɗauka, ka tabbatar ka kalli wannan bidiyon, zai nuna maka, zai guiding ɗinka yadda ake linking. Ka kalla, sai ka ɗauki code ɗin ka je ka zuba kai linking. Sannan kuma ka tuna cewa za ka yi amfani da WhatsApp ɗin da baka amfani da shi ne. Idan ka yi amfani da WhatsApp ɗin da baka amfani da shi, za ka buɗe WhatsApp ne da wani line da baka amfani da shi. Idan WhatsApp ɗin kana da muhimmanci a wurinka, ba da shi za ka yi amfani ba saboda matsalar banning. Ana banning ne ana samun kuɗi kuma da shi. So babu wani update da yake ba da kuɗi sama da WhatsApp. Banning ana samun kuɗi, za ka samu layuka ka buɗe WhatsApp da yawa kai ta linking. Sannan kuma dabarar da zan nuna mana na yadda ake samun kuɗi shine save referral. Idan ka zo ka danna wajen invite task nan, idan kana kan invite task nan, za ka copy na wannan link ɗin, ga nan ina ka get link. Sai ka copy na wannan link ɗin, ka ɗan share nashi, in kuma referral za ka yi, in kuma save referral ne, idan ka copy ɗin shi, sai ka samu mabambantan browser, kowace browser ka yi amfani da ita ka yi register. Idan ka yi amfani da kai register, misali wannan browser irin UC browser, Opera da sauransu, ko Chrome, kowanne ka yi register ka yi linking na account ɗinka. Wannan personal account ɗinka, misali kamar wannan, za ka tabbatar ka mai linking, sai ka copy link ɗinka, shi ma ka je ka mai linking shi wannan, kowanne ka mai linking. So after 24 hours za su baka 900 a farko, idan ya 48 hours 450, zuwa 72 hours wannan 2500 ɗin ka riga ka gama cinye shi. In har yayi 24 hours, ka tuna cewa za ka samu wannan kuɗin. So.
To ga kuma tsarin standing machine. Shi kuma wannan tsarin na standing machine yana aiki akan za ka samu ₦480 gaba ɗaya. So misali idan ka haɗa account ɗaya zuwa biyu, ya danganta. So idan yayi wasu awanni za a fara baka ₦30, da zawo ₦45, 75, 150 har zuwa 180, total dai 480. Wannan kuma tsarin na scan QR code tag, shi kuma yadda ake shi ne, misali idan ka linkin account guda ɗaya za ka samu ₦150, account guda uku 300, account guda takwas 750, total 1,200. So nan kuma team tag, nan kuma in ka yi invite na friends, idan ka gayyaci mutum biyar za ka samu 375, idan ka gayyaci mutum 20 za ka samu 1,500. Ga dai shi nan sama sama. So idan za ka yi withdraw kuma, so kasancewar na gwada shi, na riga sai na tabbatar na gwada shi, na tabbatar yana aiki. Bari in login na account ɗina domin ku tabbatar eh kuɗin suna fita. So zan jira ya buɗe kamar haka. Zan nuna mana details ɗin withdraw ɗin da na yi domin ku tabbatar da cewa suna biya sosai. To idan na shigo a dashboard, misali yanzu na akan profile ɗina, alamar logo hotona, za ku ga cewa ga idan na shiga withdraw details, za ku ga first withdraw nawa nan da na yi, ga nan payment successful. Wannan sabo ne, kada ku wasa da shi domin suna biya, na gwada shi. Sannan kuma website ɗin da suke biya, wanda za ku yi amfani da shi, in har kana bibiya na, na san da cewa ka bi su. In kuma baka bibiya na, kai join din channel ɗina a Telegram domin ka samu sauran update. Na ɗaya muna da Blazon, na biyu muna da Arsena, na uku muna da Watax, sai kuma wannan sabon 11. So kar ku wasa da wannan guda huɗu. A website na Naira su kaɗai ne suke biya a halin yanzu. So kar ku wasa da shi, ku je ku yi abun nan. Wanda kuma bai join na group ba, ya yi join domin ki samun update akan lokaci. Sai da mu haɗe da ku a next video.